أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Continuation of where we stopped about the advent of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam as mentioned by Jesus. Ci gaba da inda muka tsaya game da zuwan manzon Allah kamar yadda Yesu ya yi bayani. In the book of John chapter 16 verse 12 to 14. A cikin Yohana Sura 16 aya 12 zuwa 14. Where Jesus said, inda Yesu ya faɗi, "I have yet many things to say unto you." Ina da abubuwa da dama da zan gaya muku. But you cannot bear them now. Amma yanzu ba za ku iya riƙe su ba. However, when he, the Spirit of truth, come, idan wannan ruhi na gaskiya ya zo, wato mai bayyana gaskiya kenan. Mai bayyana gaskiya, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Da gaskiya muka saukar da Alkur'ani kuma da gaskiya ya saukar ga manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. When he come, he will guide you into all the truth. Shi zai shiryar da ku ga dukkan gaskiya. And we have explained to you that when Jesus used the future tense, when he, in ya zo, that time, that person that was being pronounced by Jesus was not in the world. Wannan wanda Yesu ya ce in ya zo lokacin bai duniya, bai zo ba tukun. Shi da sa ya ce idan ya zo. Therefore, that comforter cannot be the Holy Spirit. Wannan managarcin ba Holy Spirit ba ne, domin already the Holy Spirit was with Jesus. A lokacin da yake magana, when Jesus was talking, the Holy Spirit was even in the world, ministering unto Jesus. And I gave you the evidences, even when Jesus was being baptized in Luke chapter 3, verses 21 to 22, and Matthew chapter 3, verse 15 to 17, the Holy Spirit descended on Jesus like a dove. And in Matthew chapter 12, verse 28, Jesus was casting out demons and performing miracles by the power of the Holy Spirit. He was supported by the Holy Spirit. Yana tare da Ruhi, Ruhul Qudus, yana taimakonsa. As we read also in the Quran, Suratul Baqarah, wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi Ruhul Qudus. Mun ba Yesu Almasihu ayoyi bayyanannu, mun ƙarfafa shi da Ruhi mai tsarki, Holy Spirit. And in John chapter 20 verse 22, Jesus breathed to his disciples, he said, "Receive the Holy Spirit." Ku karɓi Holy Spirit, which means that the Holy Spirit was already with Jesus. And even this Spirit of God, Holy Spirit, took Jesus to the wilderness in Luke chapter 4 verses 1 to 3 and Matthew chapter 4 verses 1 to 3. Holy Spirit ɗin nan an ka ce ma shi ya ɗauke Yesu ya tafi daji da shi. So it means that the Holy Spirit was already with Jesus. So the comforter that Jesus was talking about, wannan managarci mai taimako da Yesu ka magana, cannot be the Holy Spirit per se. Ba Holy Spirit ba ne. But that comforter has to be assisted by the Holy Spirit. Just as Jesus was assisted by the Holy Spirit. Kamar yadda shi kai ne Yesu Almasihu aka ƙarfafa shi da Ruhul Qudus, shi ma wannan manzo za a ƙarfafa shi da Ruhul Qudus. The same thing with David was assisted by the Holy Spirit in Psalm 51 verse 11 a cikin Bible. So Allah yana aiko mutane zuwa ga mutane, bai aiko waɗanda ba ku gani. So Jesus was talking about a human being. He will guide you into all the truth. Shi zai shiryar da ku ga dukkan gaskiya. Did Muhammad guided us into all the truth? Yes. Quran chapter 5, verse 2 to 3. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Today I have perfected your religion for you and have completed my favor upon you and have chosen Islam to be your religion and your way of life. Yau na cika muku addininku, na kuma cika ni'imata da ni akan ku. Kuma na zaɓan muku musulunci ya zan shine addininku da rayuwarku. Islam was perfected with the advent of Prophet Muhammad. The Bible confirmed that in 1 Corinthians chapter 13 verses 9 to 10. Korintiyawa na farko Sura 13 aya 9 zuwa 10. For we know in part and we prophesy in part, but when that which is perfect come, The incomplete one will be kept aside. Muna sani sannu, muna bishara sannu, amma idan wannan cikakken littafi ya zo, wannan wanda bai cika ba za a aje shi. And that is the reason why Jesus, when that complete scripture come, the incomplete one will be kept aside. And that is why Jesus said he will guide you into all the truth. Did Muhammad guided us into all the truth? Yes, Allah says. You know, in Surah Al-Ma'idah, chapter 5, verse 15 to 16, Sura 5 aya 15 zuwa 16. He said, "Ya ahlal kitab, O you the people of the scriptures, ya ku mutanen littafi, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna min alkitab." Haƙiƙa manzonmu, our messenger has come to you, explaining to you most of the things you used to hide, to conceal without revealing them. Wa ya'fu an kathir, and pass over others. Haƙiƙa manzonmu ya zo muku, yana muku bayani game da abubuwa da dama waɗanda kun ka ɓoye, ku Yahudawa da Kiristoci. Wa ya'fu an kasiran, kuma yana barin wasu waɗanda in yi muku bayanin su, yayi muku bayanin su, to hankalinku zai tashi, hankalinku zai tashi. Saboda saƙon Allah da kuke yi sai aka ruha muku. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Indeed, there has come to you a light, that is Prophet Muhammad. Hakika wani haske ya zo muku daga Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kitabun mubin, and a manifest book, da kuma littafi mai bayyana gaskiya, shine Alqur'ani. Gashi, shine Alqur'ani. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. And with this Quran, he guide whomsoever he wishes among those that follow his path, meaning the path of peace. Kuma da wannan littafi Alkur'ani yana shiryar da waɗanda suka bi hanya ta yi ta aminci, shine musulunci. To the way of peace. He guide them to the way of peace with this Quran, that is the paradise, to Islam. Subul Salam. That is the path of peace, which is Islam, the religion of salvation that will lead you to eternal life. Yana shiryar da ku gami hanya ta aminci, shine musulunci, wanda zai kai ku ga aljanna. Wa yukhrijukum min az-zulumati ila an-nur, and he remove you from the darkness of false religion to the light of the true religion. Yana kuma hitar da ku daga duhun jahilci da addinin ƙarya zuwa ga haske, addinin gaskiya, zuwa ga haske. Wa yahdikum ila siratin mustaqim, and he guide you to the straight path, that is Islam. Just as Jesus said he will guide you into all the truth, kamar yadda Yesu ya ce zai shiryar da ku ga dukkan gaskiya. In another verse, Allah says, "Wa in tudi'uhu tahtadu." If you obey Prophet Muhammad, you are guided, because he is the guide from the Almighty Allah. In kun kai biyayya ga manzon Allah, to za ku shiryu, kun zama shiryayyu ma. Then he says in another verse, Surah Al Imran, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, because I am the way." Say, if you love Allah, follow me. In kuna son Allah, ku bi ni, domin ni ne hanya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. He was the way after Jesus left. Ni ne hanya, fattabi'uni, ku bi ni, ni ne hanya. Yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku. And God will love you if you follow me as his prophet. Wa yaghfir lakum dhunubakum, and forgive you your sins. Wallahu ghafurur rahim. And Allah is oft forgiving, most merciful. Kuma ya gafarta muku zunubanku, domin Allah shine mai gafara, mai jin kai. Therefore, Muhammad is the way. Then Allah says in another verse, Surah Al-A'raf, فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ, those that believe in Prophet Muhammad, وَعَزَّرُوهُ, you know, And honored him, wa'annan da suka bi manzon Allah suka yi imani da shi, wa azzaruhu, suka girmama shi, wa nasaruhu, and help him, wattaba'u nuran ladhi unzila ma'ahu, and follow the light which is the Quran that has been sent down to him. Suka bi alqur'anin da Allah ya saukar masa. Ulaika humul muflihun. They are the successful ones, the prosperous. Su ne masu samun babban rabo, su ne suka samu nasara, su ne suka samu riba. Therefore, Muhammad is also the way, the truth, and the light after Jesus left. Before Jesus, Moses was the way, the truth, and the light. Kowane annabi, any prophet that God sent in his time, he was the way, the truth, and the light to his people. After Jesus, Muhammad was the way, the truth, and the light. That is the reason why Jesus said when he come, he will guide you into all the truth. Shi da sa Yesu ya ce in ya zo zai shirya da ku ga dukkan gaskiya. You know, النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته, and the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam that believe in Allah, manzon da yayi imani da Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kalimatihi, and his words, da kalmominsa, command ɗinsa. You know, fattabi'uhu, follow him, la'allakum tahtadun, ku bi shi so that you will be guided, ko da saboda ku shiryu. Therefore, Muhammad is the way, the truth, and the light. He guided us into all the truth with the Quran, the last testament. The last testament, that is the Quran. We have the Old Testament, we have the New Testament, and we have the last testament. That is the Quran. So that is why Jesus said, he will guide you into all the truth. Shi zai shiryar da ku ga dukkan gaskiya. I am quoting John chapter 16, verses 12 to 14, explaining it with that of the Quran, the light of the Quran. You know, he will not speak on his own authority. Ba zai yi magana da son ransa ba, in ji Jesus. Jesus said that prophet will not speak on his own authority. Wannan annabin, that spirit of truth, that comforter, that counselor, that helper, that advocate, that prophet will not speak on his own authority. Ba zai yi magana da son ransa ba. But whatsoever he shall hear from God, that is what he will speak. Amma duk abin da ya jiyo daga Allah shi zai yi magana a kai. Let me explain this. Allah revealed to Prophet Muhammad in the Quran, Surah An-Najm, chapter 53, verses 1 to 3. Allah says, وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ. Muhammad does not speak on his own authority. Manzon Allah bai magana da son ransa ba, bai magana da son ransa. In huwa illa wahayu yuha. The Quran is a divine revelation from the Almighty Allah, which he revealed to Prophet Muhammad. Allamahu shadidul quwa, and he was taught by one mighty in power, that is the Almighty Allah, through Angel Gabriel. Allah sent Angel Gabriel, which was the Holy Spirit that you don't know, to teach Prophet Muhammad. Qur'ani wahayi ne daga Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba annabi ya kirkiro shi ba. Allamahul shadidul quwa, kuma wani mai maji ƙarhi ya karantar da shi, shine mala'ika Jibril wanda Allah ya aiko, Holy Spirit, Ruhul Qudus kenan. Therefore, the Quran is not the invention of Muhammad. It's not the creation of Muhammad. It is not the figment of imagination of any person. Ba wani ya kirkiro Qur'ani ba, but the word of Allah, the irrefutable word of the Almighty Allah. Amma kalma Allah ne Al-Qur'ani gashi. Ba Annabi Muhammad ya kirkiro shi ba. And Muhammad did not know how to read and he did not know how to write when the Quran was revealed to him. A lokacin da aka saukar da Alkur'ani, ba mu ce muku baya an saukar da Alkur'ani ba. A'a, lokacin manzon Allah bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. That is the meaning of that. Shi yake nufi. He was stark illiterate, complete illiterate.
Amma lokacin da aka saukar da Alkur'ani, manzon Allah bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Ba mu ne muku bayani bayan an saukar da Alkur'ani cewa annabi bai yi karatu ku a'a, kahin a saukar da Alkur'ani annabi bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. A lokacin da aka saukar da shi ma bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. He did not know how to read and write, and that is the reality. That is why he is called Nabiyul Ummi, the unlettered prophet. And the Bible describes him too in Isaiah chapter 29 verse 12. Bible ya tabbatar da haka. And the book is revealed unto him who cannot read. An saukar da littafi ga wannan da bai iya karatu ba. Sai ya aka ce da shi, "Read, ikra, a karanta." And he said, "I am not learned." Ya ce bai iya karatu ba. Who was that person? Wane ne wannan mutum da ya ce bai iya karatu ba? Who was the person that commanded him to read? Wa ya ce ya yi karatu? And what is the name of the book? Me a sunan littafi? Only the Muslims have this answer. Questions in the Bible, but answer in the Muslims world. The Christians could not answer this question because the moment they answer this question, they will become Muslims. Kiristoci ba su iya karɓa wannan tambaya, domin da sun karɓa ta za su musulunta. Therefore, Muhammad was commanded to read. The name of the book is Quran, and the name of the person that commanded him to read was Angel Gabriel. That is Angel Gabriel, Mala'ika Jibril. Sunan littafin Qur'ani wanda aka saukan mashi Muhammad. Amma let the Christian answer the three questions. They could not answer the questions. So Jesus said he will not speak on his own authority. Ba zai yi magana da son ransa ba, but whatsoever he shall hear from God, that is what he will speak. But duk abin da ya jiyo daga Allah shi zai yi magana. And that is why this Quran is not the word of Muhammad. Wa innahu latanzilu rabbil alamin. This Quran is indeed a revelation from the Lord of the world. Hakika wannan Alqur'ani saukakke ne daga Ubangijin talikai. Nazala bihi ruhul amin, the trustworthy spirit, meaning the Holy Spirit has brought this Quran to Prophet Muhammad. Ala qalbika, upon your heart, and computerize it in your heart. Ya sa shi ga zuciyarka. Litakuna min almunzirin, so that you will be one of the warners, don ka kasance ɗaya daga cikin masu gargaɗi. Bilisanin arabiyyin mubin, in an eloquent Arabic language. That is the Quran, the language of the Quran, Arabic, the mother of all languages. Wa innahu lafi zuburil awwalin, and this Quran is mentioned in the previous books, revelations. We are going to talk about them. Hakika wannan Alkur'ani an ambace shi a cikin littattafan farko, Attaura, Zabura, Linjila da sauran littattafan da Allah ya saukan ma annabawa. That is Quran chapter 26 verses 190, 192 to 194. Suratul Shu'ara, aya ta 192 zuwa 194. Therefore, Jesus said he will not speak on his own authority, meaning he will receive a revelation from God. Whatsoever he shall hear from God, that is what he will speak. Duk abin da ya jiyo daga Allah, shi zai yi magana. And that is the reason why Allah says, "Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi." We send our revelations to you, O Muhammad, even as we sent our revelation to Noah and the prophet that came after him. Mun aika wahayin mu zuwa gare ka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga Nuhu, annabi Nuhu da sauran annabawa. Wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat. We sent our revelation to Abraham, Ishmael, Isaac and Jacob. Wal asbat, and the 12 sons of Jacob. Wa Isa wa Ayyuba wa Yunusa wa Haruna wa Sulaiman wa atayna Dawuda Zabura. And we sent our revelation to Jesus, to Job, to Jonah, to Solomon. Wa atayna Dawuda Zabura, and unto David we give to the Psalm. Mun aika wahayinmu zuwa ga Isa alaihi salam da Ayuba da Yunusa da Suleiman, kuma Dauda mun bashi Zabura. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasushum alayk. And we send our revelation to some prophet we have mentioned to you by name and others we have not mentioned to you. Mun aika wahayin mu ga wasu annabawan da muka ambata maka sunansu da waɗanda ba mu ambata maka sunansu ba. Wa kallama Allah Musa taklima, and unto Moses we gave word. We you know as Allah spoke directly. Allah yayi magana da Annabi Musa directly.
Without the medium of an angel, ba tare da mala'ika ba, direct Allah ya magana da shi. Let the Christians tell us, where did Jesus spoke with God directly without the mediation of an angel? Ku haɗa mana cikin Bible ina Yesu ya yi magana da Allah, Allah ya faɗi, shi ya faɗi, babu shamaki, babu mala'ika, babu shi. Amma ga Musa, the miracle of Moses. Mu'ijizar Annabi Musa, ya yi magana da Allah direct. No angel between them, babu mala'ika tsakaninsu. Only that he did not see Allah, amma bai ga Allah ba, amma ya yi magana da shi, kuma Allah ya mai tambaya, God questioned him and he answered. So Muhammad received a revelation from Allah just as Jesus said, kamar yadda Yesu ya faɗi, he will not speak on his own authority. Ba zai magana da son ransa ba, but whatsoever he shall hear from God, that is what he will speak. Duk abin da ya jiyo daga Allah shi zai magana. I am quoting John chapter 16 verse 12 to 14 yanzu. Yohana Sura 16 aya 12 zuwa 14 in the Christian Bible, cikin Bible ɗin Kiristoci. For he shall receive of mine, zai karɓi labarai game da ni, abubuwa game da ni. Did Muhammad not receive information about Jesus? Ashe manzon Allah bai karɓi labarai game da rayuwar Yesu Almasihu ba, da matsayinsa, da haihuwarsa, da miracles ɗinsa, da mu'izojinsa, about his miracles, about his life, about his preachings, about his escape from his enemies, da yadda Allah ya tsirar da shi daga maƙiyansu, don Allah ya gaya ma manzon Allah. Kuma ga sanan rubuce a cikin Qur'ani, they are there in the Quran. The birth of Jesus is mentioned in Surah Al-Maryam. Haihuwa Annabi Isa an ambace ta cikin Suratul Maryam. The birth of Mary is mentioned in Suratul Ali Imran. Haihuwar mahaifiyar Yesu Maryam an ambace ta a cikin Alkur'ani, Suratul Ali Imran. The miracles of Jesus are mentioned in Suratul Ali Imran. Mu'izojin Annabi Isa an ambace su a cikin Suratul Ali Imran. And also in Suratul Maryam, da kuma Suratul Maryam. And also in Suratul Ma'ida, the Suratul Ma'ida, the miracles performed by Jesus, some of which are not even indicated in the Bible. Wa'inda mafi yawansu babu su ma a cikin Bible, Kiristoci ba su san su ba, they are mentioned in the Quran. The escape of Jesus from his enemies, da yadda Yesu ya kuɓuta daga maƙiyansa da kai biɗa su kashe shi, the Quran mentioned them to Prophet Muhammad. Jesus is respected in the house of Islam. No Muslim will remain a Muslim if he does not believe in Jesus. Ba musulmin da zai kasance musulmi in bai imani da Jesus ba. We all believe in Jesus, Yesu Almasihu. Mun yarda da Yesu Almasihu, dukkan musulmin duniya. He was a prophet, annabi Allah ne. He was a messenger of God, manzon Allah ne. He was a servant of God, bawa Allah ne. And he came with the truth to his people. Ya zo da gaskiya zuwa ga mutanensa. We believe in him. And before he left the world, kafin ya bar duniya, he mentions about the coming of another prophet, his successor, that will take over from him. Ya yi bayani game da zuwan wani annabin da zai ci gaba. And if Jesus did not pronounce about the coming of Prophet Muhammad, idan Yesu bai yi bayani game da zuwan manzon Allah ba, his message wouldn't have been completed. Da saƙo ne bai cika ba. But he pronounced that. That is what we are analyzing to you in your Bible. He will receive of mine and he will show them unto you. He will glorify me. Ni ma zai darajanta ni. Meaning he will honor me and defend me. Zai kare ni daga ɗumumuwan da aka yi a kaina. He will defend me and my mother. Yes. Lies, fabrications, defamation of characters, preposterous appellations attributed to Jesus. Ƙaraire da an ka ƙirƙiro an ka shaha ba Yesu Almasihu, Annabi zai wanke shi. First they call him God. Sun ce shi Allah ne. The Quran defended Jesus and denied that Jesus was not God, just as Jesus also preached that he was not God. Kamar yadda Yesu ya wa'azi cewa shi ba Allah ba ne, amma bayan tahiyya tai an ka ce Allah ne, aka kirkiro mai ƙarya. And he defended him against the divine sonship da suka ce ɗan Allah ne.
Kuma ba ɗa Allah bane, Allah bai da ɗa. Ku sani, bai da uwa, bai da uba. God has no father, no mother, no son, no daughter, no partner. No partner in his dominion. He is one alone. He created all things. Allah bai da uwa, bai da uba, bai da mata, bai da ɗa, bai da ɗan uwa, bai da mai taimakonsa. He is only one alone and he created all things. Shi ya halicci komi. Allah guda ne. Prophet Muhammad defended Jesus. Even when they said that Jesus died on the cross with a pant, half naked, suka ce an kashe Yesu akan cross da ɗan bante ga kunkuru ne. Ɗan bante, to wasa mai ma ɗan banten tukun. Akwai fa magana nan wurin. Who put the pant on him? And what happened? Does that mean that they have seen his nakedness? Because the pant was put in on him before he was hanged. Kamar kayan a rataye shi, kamar yadda kuka faɗi. Then who put that pant? Wa ya samu ɗan kamfe? Kenan kuna magana an ga al'aura ce kenan. The Quran defended him. Qur'ani ya kare shi. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. He was neither killed nor crucified. It was only made to appear unto them like that. They thought that they killed him. We are coming to that later. So, the mother of Jesus was also defended in the Quran. Hatta uwar Yesu Almasihu Qur'ani ya kare ta from the castigation of her enemies. Daga abubuwan da maganganun da maƙiyanta Yahuda ke faɗi, wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Because of their disbelief and their preposterous statements against Mary, which is a great calumny. Maganganu na batsa da suke faɗi akan Maryam cewa ta yi zina. Qur'ani ya kare ta. Allah ya ba mu labari how Jesus spoke in the cradle. Yadda Yesu ya yi magana yana jariri akan tsumma ya kare uwa ta, he defended his mother. This miracle is not in the Bible, but it's in the Quran. Why is this miracle not mentioned in the Bible? Because the Bible is an incomplete book about the story of Jesus. Even Jesus confirmed that the Bible confirmed that in John chapter 20 verse 30, that Jesus did many other things in the presence of his disciples, many other miracles in the presence of his disciples, which are not recorded in this book. Where can you get these unrecorded miracles of Jesus? Cewa Yesu ya yi mu'izoji da dama a cikin Bible waɗanda babu su a cikin Bible. Ya yi a lokacinsa waɗanda ba a rubuta su cikin Bible ba. Ina za ku same su? Ku zo ga Alkur'ani a faɗa muku. Come to the Quran. You will hear so many things about Jesus which you don't know. Many miracles about Jesus that you are not aware of. You know? So the Quran defended Jesus. Jesus said he will honor me. And the Muslims, whenever they mention the name of Jesus, duk lokacin da musulmai suka kira sunan Yesu Almasihu, Isa alaihi salam, that is Jesus, they will say alayhi salatu wassalam, may the peace and the blessings of God be on him. The same thing if they call the name of Moses, they say alayhi salatu wassalam, may the peace and the blessings of God be on him. The same thing when they call the name of Abraham, they say alayhi salatu wassalam, may the peace and the blessings of God be on him. Whichever prophet the Muslims call or they had called the name, they will say alayhi salatu wassalam, may the peace and the blessings of God be on him. But the Christians are shouting, "Jesus, Jesus!" You cannot even shout to your father like that. You cannot shout to your father like that in a lunatic way. The Muslims address the name of Jesus with respect. Musulmai suna kiran sunan Yesu Almasihu da mutunci da sauran annabawa. And that is the honor given to him, which is not even in the Bible, because in the Bible, Jesus is a curse according to the Bible. Galatians chapter 3 verse 13. Bible ma Jesus la'anta ta ma an kai a cikin Bible. For Christ has redeemed us from the curse of the law, for he was made to be a curse unto us. For it is written, "Cursed be everyone that is hung on the cross." Yesu Almasihu ya cece mu daga la'anta domin shi ya zama la'ananne gare mu. Galatians chapter 3 verse 13. Galatiyawa Sura 3 aya 13.
And the Bible says in Deuteronomy chapter 21 verses 22 to 23, Bible ya faɗa, Kuɓewar Shari'a Sura 21 aya 22 zuwa 23, that he that is hanged is on the cross or on the tree is under the curse of God. Duk wanda aka rataye aka kashe shi la'ananne na. Kuma kun yarda an rataye Yesu. Islam honored him. Allah says, "Wa ma qataluhu wa ma salabuhu." Ba su kashe shi ba, ba su kuma tsire shi ba. Walakin shubbiha lahum. But it was made to appear unto them like that they thought that they killed him. I will deliver a full lecture on that. And he will show you the judgment to come. Kuma zai nuna muku hukunce-hukuncen da za a yi gobe kiyama. Ku je ku karanta Suratul Qiyama, ku karanta Alkur'ani, ku karanta Suratul A'raf. Go and read Suratul Qiyama, the judgment in the Quran. Suratul A'raf in the Arab. Suratul Naba'i, in so many chapters of the Quran about how the judgment of God will take place on the day of judgment, how people will be judged, their conversation. Even Jesus himself on that day will be questioned about his word, about his message, his mission on earth. Hatta Yesu za a yi mai tambaya, na kawo muku ita can baya. Suratul Ma'ida kenan, chapter 5 verse 116 to 118. Na yi muku bayanin ta. When Allah will question Jesus and Jesus will defend himself. I reminded you, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah. When Allah will say, "O Jesus, the son of Mary, were you the one that told your people that they should take you and your mother as two gods in derogation to God?" Ya kai Isa ɗan Maryam, kai ne ka faɗa ma mutanen ka su riƙe ka da kai da mahaifiyarka alloli guda biyu bancin Allah? Qala subhanaka, he will say, "Glory be unto you, O Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin." It is not for me to say that which I have no right. In kuntu qultuhu, if I say that, faqad alimtahu. You know it. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika. Because you know what is in my mind, I don't know what is hidden in you. Innaka anta allamul ghuyub. For you have the knowledge of everything that is hidden, Allah. Eh? Kai ka san abin da ke cikin kirjina, ban san abin da ke ɓoye gare ka ba. Kai ne masanin dukkan gaibi. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. I did not tell them anything. Ban faɗa musu komi ba. Illa ma amartani bihi, except what you commanded me to tell them. Face abin da ka umarce ni in gaya musu. Ani ibudullaha rabbi wa rabbukum. Cewa ku bauta ma Allah ubangiji na kuma ubangijin. Wa kuntu alaihim shahida ma dumtu fihim. I was a witness over them when I was among them. Ni ne mai shaida a lokacin da nake cikin su gare su. Falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim. Amma lokacin da ka ɗauke ni, kai ne mai kula da su. In tu'azzibhum, if you punish them, fa innahum ibaduka, they are your servant. In kai musu azaba, bayunka ne. Wa in taghfir lahum, if you decided to forgive them, fa innaka antal azizul hakim. In ka yahe musu ko kai musu gafara, to kai ne mabuwayi mai hikima. So even Jesus will be questioned. That is why Jesus said that comforter will tell you the judgment to come. We ask the Christians, who was the comforter? They say the Holy Spirit. We say, no, we want you to understand. The Holy Spirit is a minister of God. But he used to bring the message of God to the chosen prophets of God that will preach to the human beings that we are sent by God. Holy Spirit, Ruhul Qudus, shine mala'ika Jibril, wanda Allah ka aikowa da sako ya kawo ma annabawa, su ko annabawa su je su yi wa'azi. Ba shi Holy Spirit zai riƙa yawo yana wa'azi ba, don ba a ganin sa, amma the Holy Spirit will bring the message. That comforter will be supported by the Holy Spirit. Shi wannan comforter din, za a ƙarfafa wannan comforter da shi Holy Spirit din. Therefore, even if you say that the Holy Spirit, then to whom did the Holy Spirit brought the message? To ga wa Holy Spirit din ya kawo sako? Shi muka so mu tambaye ku. Me a saƙon da kuma ya zo da shi, kuma me ya faɗa game da Jesus? What did the Holy Spirit tell you about Jesus? Tell us. That is not even contained in your Bible, wanda ma babu shi a Bible ɗinku. Tell us the new things brought by the Holy Spirit. You know? Tell us. Ku faɗa mana mana. And Jesus said that the Holy Spirit, sorry, the Comforter will only come after Jesus left the world. Meaning, the Comforter that will be supported by the Holy Spirit will only come after Jesus left the world.
Bayan Yesu Almasihu ya bar duniya, wannan annabin zai zo wanda Holy Spirit zai ƙarfafa shi. Ku gane, Kiristoci, za mu tsaya nan. Wannan shine part 2 game da zuwan abin nan, shine abin nan continuation game da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu ci gaba da maganganun Jesus domin ba mu kare ba in the Bible, and we will continue to explain to you and explain to you who the Holy Spirit is also. Masha Allah, barakallahu fikum, alhamdulillah, masha Allah.